Gaskiya maganan dai ba daɗi, mazan ba sa son ji, amma ita ne guda ɗaya tilo. Gaskiya maza su ne ba sa so su ba mu chance, ba a so a ga mace ta fito ta je wani level. The assumption dai is that kamar dai ina jin akwai no go area da suka ajiye wa mata dai kawai a je, don ko a zubin kwamishinonin ma an fi gane kamar women affairs, a'a, education, amma aka fara taɓo maka wani environment, wani local government, sai jajirtattu sai an yi. Don na tuna lokacin da aka bani environment, it was top of the town. So akwai maybe specific areas inda no go area ne wa mata, wanda kuma bai kamata ya zama haka ba. Ya kamata a bari a faifai a tire, tunda ana maganan 35% affirmative, a bar shi. To amma ba sa bari. Gaskiya maza su ne matsalar mu, kuma tun daga sama ne ba ma samun wannan goyon bayan da in an je meeting dai za su faɗa za su yi, amma in an zo ba shi suke aiwatarwa ba.
Ko a matsayin mata, akwai abin da kuke yi ne na ganin cewa kun yi maganin irin wannan kalubalen?
Well, to matan mu ma muna da, to be candid with you, mu ma a gaskiya zance mu ma matan muna da namu. Akwai maganan envy, wanda shi ma in ba mun dakile shi a tsakanin mu mu matan ba, shi ma yana ci mana tuwo a ƙwarya. Abin da nake nufi da envy wato shine in ba ni ba kar wata ta yi. To idan ko muka ci gaba da wannan halin in ba ni ba kar wata ta yi, to kullum mun dinga zama a baya. Amma yanzu alhamdulillah akwai awareness, akwai karbuwa, akwai kuma salon canji a tafiyar siyasa. Yanzu an fara ajiye wannan aƙidan a gaskiya, saboda ni a nawa tafiyar na ga goyon baya gaskiya, ba ma daga ƙungiyoyin matan jihar Gombe kawai ba, daga waje ma na gani, tun ba ga ba don gani idon ba 'yan jarida, ƙungiyar matan 'yan jarida, na samu from different states, na samu goyon baya, na samu encouragement. To saboda haka mata suna son mata su yi a step forward, su ci gaba.
Kina ga kina da, ko kuma mata suna da zarafin da sauran mata za su zo su ba su dama da irin wannan jajircewar da kuke yi?
Wallahi za su yi. Daman ne ba a samu ba, amma in an samu wallahi za su fito za su yi. Ai ko yanzu ma inda muka kai, alhamdulillah, mun gani a ƙasa, because ai a yanzu ma matan ba wai sun yi shiru ba ne kawai dai, suna nan suna cewa to idan ba kujeran gwamna a ba su kujeran mataimaki, su ba ruwansu da magana addini. Inda ka ji matan Kirista sun fito suna ce ba ruwansu da magana addini, su kawai wakilcin mace suke so, sun gaji, an gaji da gwada maza, su kawai wakilcin mace suke so. To ai ka san abun ya fara isan su, kuma ka san cewa sun fara gane menene demokradiyya, kuma sun fara ganewa yes, suna da buƙatar su samu wakilci a wasu kujeru.
Kamar wani fata kike da shi yanzu ana shirin zaɓe na shekara ta 2027?
To maganan dai baya wuce maganan da kullum ake yi, tun ba ga wa 'ya'yanmu matasa ba, su kiyaye, su kula kar a yi amfani da su wurin ba su ƙwayoyi su je suna abun da bai kamata ba. Kuma muna addu'a a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali, cikin lumana, amma kowa ya buɗe idon shi, ya jajirce, ya duba me zai zaɓa, ba ya je ya zaɓe tumun dare ko ya rufe ido ya yi zaɓen da gobe zai zo yana tagumi yana da ya sani ba. Kuma sannan sai a bi da addu'a. Ina jin in aka yi haka Allah zai kawo mana sauƙi kuma zai samu a hanyar daidai.
Da a ce kin samu nasara, kika samu yin takara har kika zama wato gwamnan jihar Gombe, me kika yi tunanin kawowa wanda zai bambanta da waɗanda suka shugabanci jihar suka yi?
So far zan ce alhamdulillah, a jihar Gombe dai duk wani gwamna da ya zo ya taka rawan gani, ya yi nashi shimfiɗan. Ba mu samu lalataccen gwamna ko gwamnan da za a ce wayo Allah 'yan Gombe ba su more shi ba, sai dai ka ce za ka ɗora a kai. To ni abin da zan fi ba da priority shine harkan 'ya'yan matasa da mu kanmu mata, saboda yaro ya zai gama makaranta har degree level, har NYSC zai gama, amma zai zo ya zauna babu aikin yi. To ba lallai ne gwamnati tana da ƙwaryen da za ta kwashi kowa ba. Dole a ƙirƙiro kamar abubuwan da ake a ƙasashen waje, in ka fita ka gani, dole a ƙirƙiro yaya za a yi encouraging yaro ya samu sana'an dogaro da kai, yanda zai tsaya ba sai ya jira gwamnati ta bashi abu ba.
Kamar akwai mata da suke ta yunkurin sun samu irin wannan dama su yi takara, akwai wasu ma sun samu damar, wani saƙo kuke da shi gare su?
Wanda suka samu daman, gaskiya Ina kira da su su kira wanda ba su samu daman ba, a yi zama a haɗa kai. Yanzu ba maganan kai ka samu takara ba ne naka ne, a'a, na duka ne. A zo a zauna a ba da shawarwari, a ga menene za ki fitar a blueprint ɗinki ko kuma menene manifest ɗinki, yaya za a yi, me za ki kawo ci gaba, what is me ne step forward da za ki carrying kowa on board. Ba magana kin samu takara naki ne nake kaɗai ba, a'a, na duka ne. Saboda haka ina kira da su su saukar da kansu, su kwantar da hankalinsu, su kira sauran wanda ba su samu ba, a zauna a yi zama a haɗa kai, a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, a ba da shawarwari, a haɗa kai, kuma sai a tafi.
Wani ƙwarin gwiwa zaki ba masu tasowa nema kuma?
Wallahi zan ba su ƙwarin gwiwa 100%, ba gudu ba ja da ba, kar su karaya. Ai dama ba a success rana ɗaya. Ba gashi ba da jinjiri daga an haife shi, daga zama sai rarrafe, daga rarrafe in ya tashi ya taka kafa ɗaya zai faɗi, zaka ga ya kuka, ya ji ciwo, gobe zai sake tashi, zai sake, har sai kafan ya tsaya ya tafiya. To the same thing ne da takara. Don't be discouraged, kar ka zama, kar ka karaya. So kin fito baki samu ba, gobe ma ki ƙara himma ki fito. Kin fito baki samu ba, ki yi ta yi. A ga wanda suka samu kujeran gwamnonin mazan, da me suka fi mu? Akwai wanda ya nema sau biyar, a na biyar in ya samu. Akwai wanda ya nema har yanzu bai samu ba, gobe ma zai sake fitowa. To dai same thing mu ma haka zamu.